To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyoyi na ƙara yin kira akan buƙatar isar da taimakon agaji ga waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa ya shafa kwanan nan a garin Maiduguri. A daidai lokacin da wasu ke zargin an fara karkatar da kuɗaɗen tallafin da aka samu. To kowane mataki gwamnatin jihar ke ɗauka na tabbatar da agajin ya kai ga mabukata?
Gwamnati dai ta buɗe disaster relief fund, kuma ta buɗe ofisoshin SEMA. Duk wanda yake son ya kawo taimako ana karɓa kuma ana rarraba.
Kwamishinan yada labarai na jihar Borno, Farfesa Usman Tarke na muna tafa da ƙarin bayani. Bayan haka za ku ji cewa ambaliyar da ake fama da ita sakamakon ruwan da ake tafkawa a jamhuriyar Nijar ta yi sanadin ɗaga ranar komawar ɗalibai ajin karatu zuwa 28 ga watan Oktoba da ke tafe maimakon 1 ga wata. To sai dai wasu 'yan ƙasar na gargaɗin gwamnatin ƙasar akan buƙatar ɗaukar ƙarin matakai don cike giɓin da matakin ɗaga ranar komawar karatun zai haddasa.
Nauyi wanda ya rataye wuyan gwamnati shine na ta tabbatar da cewa da yanzu abin ya dawo wata 8 kenan, ba wata 9 ba. Kenan a wata 8 kenan dole sai an yi taka tsantsa dan a tabbatar da cewa babu yajin aiki, ko ya zamanto na ɓangaren yaran makaranta ne ko ya zamanto na ɓangaren malaman makaranta.
To duk za ku ji ƙarin bayani nan gaba, sannan Mahmud Ibrahim Kwari zai gabatar da shirin 'yan ƙasa da hukuma, wanda shi ma ya tattauna akan ƙorafe-ƙorafen mutanen da ambaliyar ruwa ta ritsa da su a jihar Maraɗin jamhuriyar Nijar game da jinkirin isar da saƙon gudunmuwar kayan tallafi gare su. Muna kuma tafa da labaran wasanni, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yaƙin da take yi da mayaƙan Hezbollah da ke Lebanon, Isra'ila ta ƙara faɗaɗa kai hare-hare a yau Litinin. Harin da ya kashe mutane akalla 270 tare da raunata wasu fiye da 1,000 a wani sabon hare-hare da ta kai ta sama, harin da ya haifar da fargabar barkewar yaƙin gama gari. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari fiye da 800, yayin da kamfanin dillancin labaran Lebanon ya ba da rahoton cewa an kai munanan hare-hare a yankuna da dama a kudancin ƙasar. Jami'an kiwon lafiya na ƙasar sun ce daga cikin waɗanda aka kashe har da yara 21 da mata 39. Sojojin na Isra'ila sun kuma gargaɗi mazauna yankin tsaunin Bika da ke gabashin Lebanon da su ƙauracewa wuraren ma'ajiyar kayan yaƙin Hezbollah. Dubban mutane ne suka tsere daga kudancin ƙasar kuma suka cika makil a babbar hanyar Beirut. Rundunar sojin ƙasar Senegal ta ce an gano akalla gawawwakin mutane 30 a cikin wani kwale-kwale a gabar tekun Dakar, hanyar da bakin haure ke amfani da ita wajen zuwa Turai. Kakakin rundunar sojin ya ce gawarwakin sun fara riɓewa, hakan ya sa aikin tantance su yana da wahala. A shekarun baya-bayan nan adadin bakin hauren da ke barin yammacin Afirka ta ƙasar Senegal ya karu, inda aka ba da rahoton cewar dubban mutane sun mutu. A farkon watan nan ne wani jirgin ruwa ɗauke da mutane 89 ya kife a gabar tekun ƙasar ta Senegal. Akalla mutane 37 ne suka mutu a cewar hukumomin na Senegal. Yawancin bakin hauren da ke barin Afirka ta Yamma ta ƙasar suna tserewa tashe-tashen hankula da talauci da kuma rashin aikin yi. Jami'ai a kudu maso gabashin Ukraine sun faɗa a yau cewa harin saman da Rasha ta kai a birnin Zaporozhye ya jikkata akalla mutane 16. Gwamnan yankin na Zaporozhye ta kafar sadarwa ta Telegram ya ce hare-haren sun kuma lalata gidaje 13, cibiyoyin ilimi, motoci, gareji da kuma wasu gidaje masu zaman kansu. Sojojin na Ukraine sun ce Rasha ta kai wa ƙasar hari cikin dare da jirage marasa matuƙa guda huɗu da makamai masu linzami guda biyu. Ita ma ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau cewa ta harbo wasu jiragen saman Ukraine guda huɗu a yankin Belgorod da kuma wasu guda huɗu a yankin Kursk. Shugaban Ukraine Zelensky kuma yana shirin yin jawabi a wannan makon a Majalisar Ɗinkin Duniya. Zai kuma gana da shugaban Amurka Joe Biden. A yau ne shugabanni da jami'an diplomasiya na ƙasashe za su gabatar da jawabai kan batun ƙarfafa ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya, shirin da ke zuwa kwana guda bayan amincewa da tattaunawa kan batun magance matsaloli da dama.
Waɗanda suka hada da sauyin yanayi, rikice-rikice da kuma talauci. A ranar Lahadi ne wakilan suka ba da izini na ƙarshe ga yarjejeniyar makomar duniya, wadda ta ƙunshi lamuran zaman lafiya da tsaro, ci gaba mai ɗorewa, yin haɗin gwiwa na fasahar zamani, matsalolin take haƙƙin ɗan adam da kuma na jinsi. An amince da yarjejeniyar a taron kwanaki 2 da aka yi wa take taron kolin makoma, wanda sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. A daidai lokacin da wasu 'yan gwagwarmayar nemawa al'umma adalci daga hannun gwamnati ke yin kira ga masu ba da tallafi da su daina kai wa gwamnatin jihar Borno kai tsaye bisa zargin cewa an fara karkatar da kuɗaɗen da aka samu. Wasu ƙungiyoyin ba da tallafi masu zaman kansu sun ce har yanzu da sauran rana a kaba, kuma al'ummar garin na buƙatar taimako daga al'umma a ciki da wajen ƙasar. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar ta ce ta buɗe wani asusun ba da agaji kuma tana yin iya bakin ƙoƙarinta don kaiwa al'ummar da iftila'in ya ritsa da su ɗauki. Ga rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf ta aiko mana.
A cikin daren ranar Litinin 9 ga watan Satumbar nan ne al'ummar birnin Maiduguri, Jere da wasu sassan jihar Borno suka tsinci kansu cikin ambaliyar ruwa da ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyi, lamarin da ya zuwa yanzu mutanen garin na cikin wani yanayin firgici da ban tausayi, kuma ake ci gaba da nima musu tallafi a ciki da wajen Najeriya. Kowane yanayi al'ummar birnin Maiduguri da wasu sassan jihar Borno ke ciki a yanzu? Jagorar ƙungiyar Baudi mai rajin tallafawa ci gaban mata kuma tsohuwar jagorar asusun tallafi na Malala a Najeriya, Fatima Yarima Askira, ta ce.
To alhamdulillah, abin da dai zan iya cewa shine gaskiya mutane da dama suna ƙoƙari wajen tallafawa waɗanda wannan lamari ya faru da su a Maiduguri. Amma a zahirin gaskiya akwai wuraren da mun ga akwai bukatu sosai, kamar na magani da na tsaftace jiki da tsaftace muhalli na yau da kullum. So ko mu Baudi ƙungiyar mu, abin da muke yi shine muna ƙoƙarin kai tallafin medical response, kuma muna ba da magani kyauta, muna kuma ƙoƙarin wayar da kan jama'a akan cututtuka da za a iya iba ta wannan abin da ya faru. Kuma muna gayyatar su kansu 'yan gwamnatin su zo su yi mana bayanin a yadda suke wannan tallafin, da yake akwai yawan korafe-korafe da suke fitowa na cewa a'a, an kulle sansanin gudun hijira. Abu ne wanda dole mu ma mu gane me ake ciki, kuma mu san yadda mu ma za mu ci gaba da wannan tallafe-tallafen.
Shi ma shugaban gidauniyar ba da tallafin gaggawa wato Swift Relief Foundation, Abdulaziz Mala, ya kira ga ƙungiyoyin fararen hula da su bibiyi batun tallafin.
Wannan tallafin da mutane wanda suka taimaka daga ciki da waje ma jihar Borno, musamman Maiduguri da Jere wannan ambaliya ya shafa, yana da matuƙar mahimmanci saboda da yawa daga cikin mutane na cikin gari da waje sun rasa gidajensu. So ya kamata a sa ido sosai daga cikin civil society organization su yi aiki tare da gwamnati a isar da wannan saƙon ma mutane. Saboda haka, dan Allah dan annabi, gwamnati ta yi abin da ya dace, ta san matsalolin da mutane suka fuskanta, a cire son rai.
Da muka nemi ji ta bakin gwamnatin jihar Borno halin da ake ciki na ci gaba da kaiwa al'umma ɗauki, musamman bayan irin tallafin kuɗi da aka samu daga ciki da wajen Najeriya, Kwamishinan yaɗa labarai da tsaron cikin gida na jihar, Farfesa Usman Tar, ya ce.
Gwamnati dai ta buɗe disaster relief fund kuma ta buɗe ofisoshin SEMA. Duk wanda yake son ya kawo taimako ana karɓa kuma ana rarraba. Bacin haka, su kuma NGOs din an sake musu akalla su kai abinci zuwa sansanonin. Suna so suna iya kaiwa kai tsaye ko su kai sto namu mu mu karɓa. Akwai kwamiti na musamman da ke bi sansanonin duka, tana duddubawa duk mai neman taimako, irin taimakon sai a duba sai a kawo taimakon. Bacin haka kuma gwamnati ta kai taimako na gaggawa, kowane mutum an bashi kuɗi da abinci daga sto sto namu. So a taƙaice, iya gwargwado ana kulawa da mutanen namu wanda Wannan ibtila'i ya ritsa da su. Kasan irin wannan ibtila'i ko ya kai wani zai ce shi bai samu ba.
A wani ɓangare kuma, jagoran ƙungiyar bibiyar al'amuran gwamnati ta Follow the Money, Muktar Modibo, ya ce suna kan shirye-shiryen aika wasikar neman bayani akan yadda gwamnati ta fara rabon tallafi ga al'umma.
In kika ga tallafi, dole sai an san me ake tunanin yi da wayannan tallafofin. So yanzu muna collecting kuɗaɗe da aka yi announcing na cewa an bayar. Muna ƙoƙarin rubuta wani letter da ake ce ma Freedom of Information Law letter, wanda za mu tura ma gwamnatin jihar Borno don mu san naira nawa ne gwamnati ta karɓa kuma mai take ƙoƙarin yi akan wannan. So kamar yadda muka sani, one of the immediate action da aka fara yi daga wannan iftila'in ya auku da su shine an fara raba wayansu kuɗaɗe da kuma abinci, wannan na gaggawa. So kin san wannan ambaliyan ya zo da cututtuka, ya zo da asaran rayuka, dukiyoyi, da dole sai an zauna an yi setting up plan wanda za a yi executing wannan abu. Muka yi dropping wannan letan, sai mu san ya za a yi mu bibiyi kan wannan kuɗi.
Alƙalman ƙididdiga dai sun yi nuni da cewa tun farkon labarin kai tallafi ga gwamnatin jihar Borno ne wasu ƙungiyoyi da fitattun mutane a dandalin sada zumunta suka fara yin kira akan a sanya ido ganin an raba tallafin ga waɗanda al'amarin ya ritsa da su, ba wai a karkatar da kuɗaɗen ba. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla a gaida Halima Abdulra'uf, yanzu kuma za mu leƙa Jamhuriyar Nijar. Ambaliyar da ake fama da ita sakamakon ruwan sama da bakin kwarya da ake tafkawa a ƙasar ta yi sanadin ɗaga ranar komawar ɗalibai ajin karatu zuwa 28 ga watan Oktoba da ke tafe a maimakon 1 ga wata. Dubban ɗakunan karatu ne suka ruguje sanadiyar ambaliyar, yayin da a wasu yankunan mutane da yawa suka rasa gidajensu suka kuma nemi mafaka a makarantun boko. Dalilin da ya sa hukumomin ƙasar suka yanke shawarar ɗaga ranar sake buɗe makarantun zuwa ƙarshen wata. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Kamar yadda a farkon shekarar nan ta 2024 masana suka yi hasashen yiwuwar saukar ruwan sama da ka iya haddasa mummunar ambaliya, haka abin yawa kana a lahirin yankunan Nijar, inda yanzu haka ake ci gaba da tafka ruwa kamar da bakin kwarya. Lamarin da ya janyo asarar rayukan ɗaruruwan mutane da rugujewar dubban gidaje da ɗakunan karatu a wani lokacin da ya rage mako guda a kammala babban hutun 'yan makaranta. Sabili kenan gwamnati ta ɗaga ranar zuwa 28 ga watan Oktoba. Matakin da ƙungiyoyin malaman makaranta irin su Sinapses suka ce ya yi daidai, in ji sakataranta Jariri Labasaidu.
Wanga mataki da aka ɗauka ya yi saboda an yi kiyasi azuzuwa wajen 5,000 ita ga ambaliyar ta laƙwame. Kuma ruwa da ke zama ciki da ke da kwai cikin wasu lakwal-lakwal suna iya sa ko cututtuka ko na kwalara. Na biyu kuma shine kasan cikin ƙauyuka azuzuwan da ake na zana ne. To yanzu ba a samu ba aka yi girbi, ba a samu ba aka kawo cimaka, kuma ba zana da shishinu da ta kamata a ci an yi wannan kalasoshin na zana. Kenan shi ma wata dama ce ko da aka ɗaga nan da sati 4, to zai sa in aka kammala cimaka za a samun hili inda za a taya a yi wannan azuzuwa.
Wata matsalar ta daban da ta haddasa cikas a shirin komawa ajin karatun shekarar 2024-2025 shine yadda a yanzu haka mutanen da iftila'in ambaliyar ya raba da mahallansu ke samun mafaka a ɗakunan karatu. Shugaban ƙungiyar Kowad mai fafutukar samar da ilimi mai inganci, Dr. Amadu Rufa'i Lawan Sallau, na cewa daga ranar shine mafi a'ala idan aka yi la'akari da yanayin da ake ciki.
Akwai waɗanda suka rasa gidajen zama, ba su da inda za su zuwa, sai nan suka raba cikin makaranta. To kahin a ɗauki tanadi na neman musu wani wuri, daidai ne su ɗan laɓa nan, tun da kaya na gwamnati ne kuma su ma ɗiyan gwamnati. Gwamnati gaba ɗaya da sozawa masu iko gaba ɗaya sun nuna tausayi.
To sai dai wasu 'yan ƙasa na gargaɗin gwamnatin akan buƙatar ɗaukar wasu ƙarin matakai don cike giɓin da matakin ɗaga ranar komawar karatu zai haddasa. Sahanin Muhammadu na da irin wannan ra'ayi.
Nauyi wanda ya rataye wuyan gwamnati shine na ta tabbatar da cewar da yanzu abin ya dawo wata 8 kenan, ba wata 9 ba.
Kenan a wata 8 kenan dole sai an yi taka tsantsa don a tabbatar da cewa yara sun tsaya wurin karatu. Yani ina nufin cewa da a kiyaye babu yajin aiki, ko ya zamanto na ɓangaren yaran makaranta ne ko ya zamanto na ɓangaren malaman makaranta. Kuma gwamnati ta mai da hankali bisa kai ga ɗaukan nauyi da tallafi na 'yan ƙasan wanda sun ka samu kansu cikin wannan bala'i.
Mutane sama da miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta raba da matsugunansu a bana, kuma a cewar hukumomi daga cikinsu sama da kashi 90 daga cikin 100 ne aka baiwa tallafi a matsayin agajin gaggawa da suka hada da cimaka da wasu kayayyakin bukatu. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Babban matsala ita ce yunwa. Ita ce yunwa. Mu dai muna girma da wanda ya suka yi roƙo na tallahi aka samu. Don Allah a gaggauta a zo a ba mu samu nutsuwa.
Gaskiya mu dai nan wagga lakwal, domin Allah ba a kawo mu komi ba, mu dai tallafin nan bai kawo gare mu ba.
So ɗaya ne aka ba da garin rogo ga 'yan lododi. Ila ma mutum suna iya cin shi da shi da iyalin shi.
Dubban mutanen da ambaliyar ruwa ta ritsa da su kenan a jihar Maraɗi ta jamhuriyar Nijar suke korafi akan jinkirin isar da gudunmawar kayan tallafin rage raɗaɗi, kuma wannan shine batunmu na yau. A dakace mu.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa Samura.
Madalla. Masu ware, ambaliyar ruwa na ci gaba da mummunan tasiri ga rayuwar al'ummomi daban-daban a yankin nahiyar Afirka. Biyo bayan ruwan sama da aka samu a bana, al'amarin da ya yi sanadiyar karyewar madatsun ruwa da tafkuna da koguna da kuma ƙoramai. Ƙasashen Najeriya, Ghana da jamhuriyar Nijar na cikin jerin ƙasashen da suka fuskanci wannan ƙalubale a yankin nahiyar Afirka ta Yamma. Jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar na cikin wuraren da wannan ambaliya ta yi ta'adi a bana, kuma waɗanda matsalar ta ritsa da su na matsugunnin wucin gadi a makarantun boko na gwamnati. Kuma yanzu haka suna kokawa akan kuncin rayuwa da suke ciki. Abokin aiki Mansur Sani ya ziyarci wurin da waɗannan al'ummomi ke zaune tare da iyalansu, kuma ga rahoton da ya haɗa wa wannan fili.
Kusan wata guda kenan da faruwar ambaliyar ruwa da ta wakana, ita ce ambaliyar da ta yi barna mai yawa a tsakiyar birnin Maradi da makewayi. Ta yi sanadin mutuwar kimanin mutane kusan 20 da jakatar da dama daga cikinsu. An yi asarar dukiya da wuraren zama da hanyoyi da magudanan ruwa da sauran ma'aikatan gwamnati. Wannan ambaliya ta sa dubunnan mutane komawa rayuwa a cikin makarantun boko. Kowane irin hali rayuwar al'ummar take ciki daga wancan lokaci zuwa yanzu?
Akan halin da muka shiga, in sahiya ta waye a mutum 300 da wani abu da ke nan cikin lakwal, da wuya ku iske mutum 100 ciki. Me yasa? Mun bazu ga duniya, wata na wankatan, wata na tahiya gidajen dangi domin roƙo. Muna cikin wani hali, amma zancen taimako duk da ake cewa ana kawowa, mu dai gaskiya mun ganawa, tunda mu mabukata ne, mabukata ne. Sannan kuma dan kwantawa da kake ɗiyanku kuma suna ta kamuwa da masassara, amma na wajen mun ji sauƙi, an kama mu likita da an babba da magani. To amma babban matsala ita ce yunwa, ita ce yunwa. Mu dai muna girma da wanda ya suka yi roƙo na tallahi aka samu. Don Allah a gaggauta a zo a ba mu samu nutsuwa.
Sunana Tanan Gwamasko. Kai, mun shiga tashin hankali wanda ba mu taba gani ba tun da uwar da ta haye mu. Yaya gidanka yake da lakwal? Ai ba ɗaya ba ne ba. Wurin ma ban ɗaki, wanga ya shiga, wanga ya shiga, wanga ya shiga. Ai wani baka san ciwon da ke gare shi ba. Ka je ka yi wanka, ka je ka tsugunna, ai ba daɗi. Gidanka gidanka ne. Abinci gaskiya mu dai nan wagga lakwal Domin Allah ba a kawo mamu komi ba, mu dai tallafin nan bai kawo gare mu ba. Dan Allah dan Annabi a taimaka ma yara kankana, saboda ma yara kankana kai babba babba ne, ko ruwa ka sha ka kwanta, shi kuma yaro da an ce man garban nan ta sai kukan a bashi.
Ni ne Rabi'u Ali. Ana ɗaukar sunayenmu, amma har yanzu wani tallafi dai bai zo ma wanda yake wadatacce ba. So ɗaya ne aka ba da garin rogo ga 'yan lododi. Ila ma mutum suna iya cin shi da shi da iyalin shi. Abin da nake kira ga gwamnati, a yi saurin tallafa ma jama'an nan wanda Allah ya kawo wannan lokaci cikin lakwal, saboda ana cikin mawuyacin hali.
Suna na Lawali Bala. Iyalin da ke gare ka can, in kana tarbiyyar su yanzu nan ba su tarbiyyar gare ka. In kama wani magana ba ji, in kana cikin kayan wani, iyalin ka ba su jin magana ka. Amma in cikin kayan ka ka iya bi da abin ka gwargwadon inda Allah baka iko. Magana ta Allah, yaran nan a nan dai gaskiya ba a ce, amma da ana tarbiyyantar da su gaskiya suna cikin wani hali dai daga gaba ɗaya da mu da su. An dai kawo garo rogo so guda, hakikatan lamar akwai wasu kuma makewa gaskiya sai a hankali. Tunda wurin jama'a ne da yawa, abin da ma ke ba musulmi tsoro, ka zo za ka shiga make sai ka isko mace. Kai namiji ne, mace ba taka ba, kuma ka zo ka isko mace, kuma a lokacin in ka isko ta abin bakin gani. Muna neman gwamnati da Allah mu taimako cikin wannan lamari.
Kan koka.
Betin halin rashin wadataccen abinci da kyaukyawan muhalli, al'ummar da ke rayuwa a cikin makarantun boko waɗanda mafi galibinsu ba sa da gidajen kansu, ma'ana haya suke yi. Aisha Umar Garba, wata wakiliyar sansani a cikin makarantun boko da ta shafi kusan shekaru 28 tana haya, ta yi tsokaci tare da ƙara kira ga gwamnati.
Tun ranar Juma'a da aka yi abin cikin lakwal muke, ni kadai na fara zuwa nan lakwal, na buɗe lakwal na shiga. In ina da wurin zuwa ba ni kwanta a lakwal. Amma yanzu masu gidaje tsaye suka da mun zo sai su ce su za a rubutawa bisa abin da ake. Mu ba mu gane komi ba. Shekaran jiya nan ma wata hatsi aka bata, aka bi ta, aka zo lakwal aka mata wulakanci, mai haya ce aka anshi hatsin ba a bata ba. Kenan dan kana haya dan ba ka da shi, ni shekara ta 27 ina haya gidan. Kenan ya kamata a diba zaman da nake, kuma biya nake, ba a taba tambo ba shekara ta 27. Yanzu wanga wata in ya kama na bayan maulidi shekara ta 28 ina haya. Kuma gidan in ya lalace ni ke gyara shi, a tambaye mai gida, ban taba zuwa na ce mai na yi gyara cikin kuɗin ka ba. Kurin wajen tallafi ya zo ya yi tsaya ce gidan shi ne a rubuta. Allah sa shugaban kasa ka ji magana da muke yi. Yan haya ne mu, ba mu da wurin zama. Masu gida an abinci aka ba mu sun zo sun amshi. Mai shugaban kasa ka tana da mu, ka san abin da muke ciki.
Komi gwamnati ke yi domin kawo sauƙin rayuwa ga al'ummar da suka tsinci kansu cikin wannan sansani na 'yancin ruwa da ke a makarantun boko na cikin birnin na Maradi? Na yi ƙoƙarin shan ta bakin gwamnan jihar Maradi, Iso Mamman, hakan ya cuttara, sai dai a wani rangadi da ya yi a lokacin gudanar da bikin Maulidi a makon da ya gabata, ya rinka jaji ga al'ummar da ke cikin wannan hali tare da tabbatar da cewa tallafin da al'umma masu hannu da shuni da sauran ƙungiyoyi ke kawowa na ci gaba da isa a hannunsu, tare da ɗaukar alƙawalin cewa za a ci gaba da bin diddigi wurin tabbatar da waɗanda ya kamata a ce sun ci moriyar.